Tsarabar azumi rana ta 23. Wato tsarabar mu ta yau tsaraba ce ta yanda ake haɗa dambun nama. Wato wasu kawai ba su san amfanin nama ba, irin kawai su ci su ƙoshi su sha ruwa da lemu, shikenan an wuce wurin. To, haƙiƙanin gaskiya shi dai nama ana sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban don ƙara wa jiki martaba da girma da daraja, musamman a wurin 'ya mace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Shahararren dakta mai share wa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Kamar yadda muka saba kullum, bisa ilimin da Allah ya muna, za mu duba mu ga abin da ya dace mu kawo ma al'umma wanda za su ƙaru da shi. Tsarabar azumi, darajar wannan wata mai alfarma mai daraja. Ubangiji Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi na wannan wata mai albarka. Wato hanyar da za a iya sarrafa nama har a shirya dambun nama wanda zai iya ƙara wa mace ni'ima, ya ƙara mata daɗi, ya sa ta gamsar da mai gidanta ta kuma samu muhimmanci, kuma wacce ba ta da aure ma za ta iya cin sa. Da farko dai ana so a samo nama tsoka mai kyau ingantacce, ko na kaji ko na shanu ko na rago, amma ba a buƙatar ƙashi ko kitse ko a'a, ingantaccen nama tsoka mai suna tsoka ake so a nemo. In aka nemo tsoka aka tabbatar tsoka ce, babu ƙashi a ciki, babu kitse a ciki, babu wani irin kamar kwahi yaɗi haka, wasu ba su san kwahi ba. To ya zamana dai tsantsar tsokar ce. Kowa dai da ke cin nama ya san tsoka, ko ba haka ba? Saboda in ka cika bakinka da ita za ka san tsoka ka ci. Yauwa, to in aka nemo tsoka ɗin mai kyau aka tsaftace ta, aka irin sai a ɗan yayyanka ta sai a zabka. In aka zabka sai a cire nama ɗin. In aka cire nama ɗin ana buƙata, wasu suna blending ɗin shi ne bayan sun zabka. Wasu suna blending ɗin shi sai ya zamana ya yi sara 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 sara, wasu kuma swaɓa shi suke yi. To abin da ake so bayan an yi wa nama haka sai a sawo hakin daka. Wasu suna tambaya ta meye hakin daka. In an ce hakin daka abubuwa ne da yawa. Wannan masu sai da magani su suka san su. In ka je wurin sai da hakin daka, wurin sayan hakin daka, wasu suna haɗo kahin minan nan su haɗo waye abubuwa dai daban-daban sai su haɗa masu, su ne hakin daka. Magunguna ne sun fi kala nawa, to su ne haɗe jimla ake cewa hakin daka. To in aka nemo su hakin daka ɗin, in inda kike ba hakin daka sai ki nemo abubuwa magunguna dai da suka shafi na mata irin su minan nas, kafi minan nas, waye da sauransu, sai a haɗa su. In aka haɗa su ana buƙatar irin su magi, irin su waye, duk wani abu da ake iya sawa za a iya sa shi. In wanda ake so a ci a ji daɗi ne kuma ya yi magani. In ba wanda ake so a ci a ji daɗi ba ne, a'a, zallan maganin, ana buƙatar gyaɗar mata, ana buƙatar ɗan ƙumasa, ana buƙatar agallashi, ana buƙatar tuntuɓen harshe, wasu suna sa asuwaki. In aka haɗa su da minan nas za a dake su dukkaninsu su zama gari. In suka zama gari, a wannan dambun nama ɗin in aka zo za a bayan an zabka an yi haka nan an yi blending ɗin shi, za a zo a haɗa shi da su a jujjuya a jujjuya a jujjuya a jujjuya sai a sa mai. In aka sa mai sai a mai a wuta. In aka mai a wuta a ci gaba da dafa shi sama sama, a jujjuya a jujjuya sosai. In aka jujjuya shi sosai, to daga nan da ya gama jujjuyuwa ya zama nama normal da an ci za a ji magani, in ba daɗi ake so ba. In daɗi ake so kuma shine za a sa duk abin da ya shafi wasu irin magi, yaji, waye, barkono da sauransu wanda za su sa a ji daɗin shi kuma zai yi magani. Wannan shine dai a gurguje yanda ake haɗa dambun nama. Kuma masu buƙatar sayan magungunan mu tun daga na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na ɗuwawu, na tumbi, na gashi, na basir, na zafi, na sanyi, na waye da sauransu, za su iya tuntuɓar mu 070 63 34 36 01, Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata, ko 080 69 80 56 18.